أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 إن شاء الله ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah shekara 1442, wanda ya daidai da 6 ko 5, 5 ga watan 5 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Muna cikin suratul Anfal. Mun karanta inda Allah yake gaya mana ba abin da zai sa Allah bai azabta su ba. Su ba su musulunta ba, suna hana mutane ga zuwa masallacin Allah wanda yake wato harami. Su ba masoya Allah ba ne. Masoyin Allah baya hana masoyin Allah zuwa ga inda Allah ya ce a je. Wanda suke masoya Allah kawai su ne masu jin tsoron Allah. Mafiya yawan su ba su san cewar tsoron Allah haka take ba. Sai Allah ya ce wa ma kana salatuhum inda albaiti, ibadarsu bata kasance ba inda wato baitul haram, wato a Makka, masallacin Allah mai alfarma kenan. Da aka ce haram, Allah ya haramta wato kisan kai a wajen da farma duk wanda kuke gaba da shi. Allah ya haramta wa duk wani mugu kai hari wajen. To ibadarsu da suke yi bai kasance ba illa muka wa tasdiya, sai fito da tafi. Abinda suke yi kenan, suna zagaye Ka'aba. Kuma ma akwai wani nau'in dawafi da suke yi, in aka zo suna yawo uryanan, wato a tsaraice haka huntaye. Al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu, wai al'auran su yau sashi zai bayyana ko ma gaba ɗaya. Amma fama bada minhum fala uhillu, duk abin da ya bayyana a cikin al'aura wai shi ba shi ko ita bata halasta ma kowa ba. Haka suke abin nan wato ya zagayawa bayan Ka'aba suna tafi suna fito kuma wato uryanan huntaye babu komai a jikinsu.
To Allah ya ce iya abin da fa suke yi kenan. Alhali waɗanda za su zo masu imani bautatawa Allah kamar yadda Allah ya tsara ake yi. To Allah ya ce sakamakon hana mutane zuwa masallacin Allah mai alfarma da kin yin imani, to Allah ya ce fa zuqul azaba, ku ɗanɗane azaba, imma a duniya, imma a lahira, ko kuma duk gaba ɗaya. A nan su ɗanɗane azaba kuɗansu, a yaƙe su, a ci nasara a kansu, kayansu ya zama ganima, a kashe na kashewa, wayanda suka tsira su tsira da kyar, gobe kiyama in suka mutu ba su tuba za su shiga wutar jahannama. Allah ya ce bima kuntum takfurun, saboda kafirci da kuke yi kuna mutuwa sai wutar jahannama. Allah ya tsare. Ba wannan ba su kafirai kaɗai ba, ko da musulmi ne yana hana gudanar da aikin addini, to shi ma ya shiga cikinsu. Babu wanda zai hana gudanar da aikin addinin musulunci sai wanda ba shi musulmi ba. ‘Yan uwanmu fa za ka iske su a ofis, muna gina makaranta, muna gina masallaci, ana buƙatar taimako, za a gudanar da gasan Alkur'ani, za a tallafawa yadda za a yi tafsiri, a sa a gidajen rediyo. To wani in ka same shi ce, to kuma nan kuna ga abin nan, mu a wannan ofis ɗin nan fa ba wai mun zo wa musulmai ne kaɗai ba, ba mun zo aikin musulunci ba ne. Saboda haka aiki ne na ofis. To tur da aikin da zai mantar da kai ko addininka. Musulmi in ya manta da addininsa, ya rabu, ya cire musulunci ya ajiye gefe guda na sekon ɗaya, to sunan shi mai kenan? Ya cire musulunci ya ajiye, ya ce yanzu ba musulunci yake yi wa ba. Kaga sunan shi na gaban kuliya. Allah ya tsare. To saboda haka duk hanya da za a nema ta hannunka na ci gaban addinin musulunci da musulmai, kana da iko ka buɗe. Allah Ubangiji shi zai ma sakayya. Gaba sai ce.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah yake cewa, innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, ga aikin da suke yi, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, suna tara dukiya su haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda su tattoshe hanyoyin gane addinin musulunci. Tabbas arna haka suke. Yanzu muna hira da alaramma game da yadda mutanenmu suke da kuma abokan zamanmu suke. Kowa daga cikinsu da kake gani, ko ayaba yake sayarwa, ko mace ko namiji, yana da ₦10 alalakal wanda zai riƙa bayarwa wa cocinsu saboda gina addininsu. Kowa daga cikinsu. Sai suka ɗauki karantarwa ta musulunci suna implementing ɗin shi abin rayuwarsu. Sai muka juyo kuma su muke koyi da su a waɗansu wuraren. Dubi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dubi Abu Haisama. Ana kira, man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Kowa yana kawo abin da yake bayarwa, wa zai baiwa Allah rance rance mai kyau? Abu Haisama, wannan ya zo da dukiyansa gaba ɗaya, kamar Sayyidina Umar. Wannan ya zo da rabin dukiyansa, kamar Sayyidina Abubakar. Kai, shi ya zo da gaba ɗaya. Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, kowa yana zuwa da nashi. Kawai sai ga Abu Haisama yana zuwa da nisfu sa'in, abin da ya samu kenan, rabin sa'i dabino yana riƙe da shi haka, yana yafe da mayafinsa haka, ya riƙe haka. Yana zuwa ya ce, ya manzon Allah, Allah na kira, wa zai ba da rance rance mai kyau? Ya ce, iya abin da Allah ya hore man gashi. Ina uwar gulma, mutanen da bai bayar ba, bai umurni a bayar ba, in za a ba da ya hana. Kawai sai suka koma ana taba juna, ya ce ka duba, Ana batun billions of naira, kai kuma kana kawo wani irin rabin sa'i na dabino. Inna Allah la ghaniyun an hadha. Suka ce wallahi Allah bai so irin wannan sadaka dan beta ka dan karmi, me Allah zai yi da shi? To akan wannan Allah sai da ya zarge su. Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات.
Na'am.
والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Na'am.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Na'am.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah a dalilin Haithama Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya, ya ce wallazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Kaga waɗanda suke zargin mu'minai game da sadaka, waɗanda ba su samun abin da za su bayar illa juhudahum, juhudul maqil, iya ƙoƙarin su, su ba su bayar ba, sun hana bayarwa, yaskharuna minhum, suna masu isgilanci. Allah ya ce ya maida masu sakamakon isgilanci a gare su. Sai Allah ya yi magana a kansu na nuna cewa abin da suka yi ɗin ya yi daidai da na kafirai. Walahum azabun mai alim, suna da azaba mai raɗaɗi, kamar yadda Allah yake gaya wa kafirai haka ya gaya musu. Ku dubi Abu Haisama, iya abin da ya mallaka mayafinsa guda ɗaya. Ashe mu ba wai talauci ya hana mu daga addinin musulunci ba, a'a, rashin kimanta musuluncin a zuciyarka ne, rashin girmama Allah a zuciyarka ita ce kawai ta kawo wannan. To amma ka duba kafirai, Allah sai ya buga mana misali, su fa dukiya suke ciyarwa saboda a tattoshe hanyoyin addinin musulunci. Yanzu in akwai inda musulmai suke sallah, arne baya buƙata sai a cire kuɗi a je a zo a rusa wajen ko a yi maka wajen a ce kakkuyi. Inda hali za su ba da kuɗi wa lauyoyi saboda su hana ku sallah a wajen. Ka san abin da musulmai za su ce? Allah ya isa, ai Allah ya isa, ai wa'annan mutane, ai to ya za ka yi da su? Su suke da komai, Allah ya isa, su suke da komai, kai da kake da Allah har kake tunani akwai wanda yake da abin da ya fi naka. Hali kenan irin na mutane mu. Za a sa wuri a waje za a saya, za su riƙa nawa, wannan ya zo ya taya, wannan ya zo ya taya. In Bahaushe ne zai maka tayin wulakanci, sai ya ce maka ƙyale shi bai masu ba ne, in ya masu zai sayar. To arne ko sai ya zo ya ba da kuɗi dobuli sai a saya abin a sayar masa. A ƙarshe za a zargi wa mai sai da kayan ko kuma su musulman da suke masa tayin wulakanci. Babu tausayi kuma babu focus a rayuwarka, kuma balantana rayuwarka ta addinin musulunci. Ba ka aiming ɗin nan zuwa lokaci kaza ya kamata a ce wurin na ya zama kaza, musulman mu sun zama kaza, yaran mu sun zama kaza, ba mu da wannan. To amma arna suna da shi. Ku duba abin da suke yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Addinin su suke, kuɗin su suke ciyarwa saboda su hana addinin musulunci gudana. Su saya wa 'ya'yansu wato ainihin abin nan aiki. Idan ma makaranta ne su je su ciku su saya. Idan wani abu da ake buƙata ba su da shi su haɗa kuɗi su ba da. To amma ban da mutane. Wani ma aka je neman fi sabilillah, wallahi masallaci ake ginawa. Da aka nuna masa ya ce ka malam ai ni da za ku samu sadakan ku bani, ai wannan kuɗin ne ma ina bukatan su. Wannan bai isgilanci ba ne. Su wa'inda suke neman su gina masallacin su ba su da wannan bukatan ne? Bai san kimar Allah ba. Inda ya sani to wallahi da naira guda in ita ke aljihunsa zai ɗauka ya ba da. To Allah yake cewa fa sayunfiqunaha, ƙyale su da sannu Za su yi ta ci da dukiyar, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a haɗa saboda me? A toshe addinin musulunci, kar a fahimce shi. Summa takunu alaihim hasara, sa'an nan zai zame masu nadama abin da suka ciyar da aiki da suka yi. Summa yughlabuna, a ƙarshe sai a ci nasara a kansu. Menene su Abu Lahab suke cewa? Yaqulu ahlaktu malan lubada, cewa yake fa na halaka dukiya mai yawa akan a hana musulunci gudana, amma Allah bai so ba. Me za mu gane a wannan aya? In arna za su ci da dukiyarsu saboda su hana addinin musulunci, to mu da muke buƙatar musulunci ya ɗago ya tashi, a yi tallata shi, mutane su fahimci shi, me ya kamata mu yi kenan? Dukiya za a fitar a ba da. Musulunci ya kahu ne da ciyarwa, da ba da jini, ba da kuɗi, ba da basiranka, ba da ilimin da kake da akan wannan abubuwa musulunci ya gina, ya ginu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, batun ilimi ba sai ka tambaya ba. Sahabansa sahaban manzon Allah ne, su jininsu suka ba da saboda musulunci ya ɗaukaka. Ina masu kuɗin cikinsu? Kuɗinsu suka ba da, kai wani ma na haɗawa guda biyu, ya ba da jininsa, ya ba da dukiyansa saboda musulunci ya ɗaukaka. Kenan Allah yana nuna mana, in dai muna buƙata musulunci na muna buƙatar musulunci ya ɗaukaka, to fa abin da za mu yi kawai shine mu ciyar da dukiya. Su wa'annan summa takunu alaihim hasara, mu kuma a wajenmu ba hasara za a samu ba, lada za a samu. Summa yughlabuna, sa'an nan za a rinjaye su. Ko kuma in kuka yi abin da Allah ya faɗa shine za ku samu rinjaye. Walladina kafaru, kaga wa'inda suka kafirta za su gama rayuwarsu su mutu, ila jahannama yuhsharuna, sai a tashe su kuma da kaburburansu zuwa wutan jahannama. Tabbas babu wanda zai gaba da gaba da musulunci da sunan zai faɗa da musulunci, hana musulunci ci gaba, Allah Ubangiji ya bashi nasara. Ba za a taɓa samu haka ba. Amma kuma bai kamata mu musulmai mu kwanta ba. Abun bakin ciki, shekara aru aru National Mosque ana son a gina shi a canza mashi, har yanzu ba abin da aka yi. Sai da a yi launching a ce za a yi, a yi launching a ce za a yi, har yanzu ba a yi ba, har yanzu ba a yi ba. Abun kunya, ga mu da masu kuɗi a arewacin Najeriya, ba za ka san suna da kuɗi ba sai wani ɗan siyasa ya fito zai ba da, zai nemi abin nan, shugabancin ƙasa, su fidda kuɗi suna badawa saboda in ya zo kar ya kwashe masu lasisin abin nan kamfanin su, su fitar da kuɗi suna bayarwa. Sultan Bello, baba addinin Yarubawa, shi ya gina. Ina mutanenmu? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya neme su sun ki, ya neme su sun ki. An fahimci wannan? Kawai yana magana wa baba addini ya zo ya gina. Amma yanzu aka ce Sultan Bello na suwa, har ana buga ƙirji. Aikin mutanenmu. Allah Ubangiji yake ci gaya mana cewa
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض، ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Allah yake gaya mana, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah yana haka ne saboda ya bambanta abu mai kyau daga abin da bai da kyau, a bambanta mai imani da mara imani, a bambanta musulmi da kafiri, a bambanta haram da halas. In Allah ya kawo doka, to manufarsa kenan, a gane waɗanda suke masu bin dokan da a gane waɗanda kuma za su yi mai, za su kaurace wa dokokin. Wa yaj'ala khabitha ba'dahu ala ba'd, sai ya ɗauki kafirai, abin da yake kafirci da kafirai, ya sanya su sashe akan sashe. Fayarkumahu jami'an, sai ya haɗa su gaba ɗaya ya tara su kamar shirki. Fayaj'alahu fi jahannama, sai ya sanya su gaba ɗaya cikin wutan jahannama. Yaya za mu iya gane fassarar ayan nan ya fito? Shine kafirin yau in yayi kafirci, na baya in ya zo zai hau bayan shi. Abinda wancan yayi ya ajiye ko ya kasa, wani in ya zo zai ɗora daga cikin akan wancan. To duk irin wannan aikin kafircin Allah zai haɗa su, shikenan sai jefa su cikin wutan jahannama. Abinda musulmai ne ya kamata mu yi, In kai ɗora aiki na gari, wani in ya zo ya kamata ya ɗora a kai, to in ya zo sai ya baje, ya baza ta, zai ce wannan na suwa ne, saboda haka mu za mu fara namu. Shi yasa a Najeriya za ka ga aiki uncompleted abun nan, project ga sunan da yawa, in an fara nan a daina, in an fara nan a daina, in an fara haka, gashi nan birjik, kuma kowanne in za a yi sai an yi budget, an cire kuɗi, ba za a yi ba. Me dalili? Saboda ƙasan ba ita ce manufar gyara a zuciyarsu ba. A'a, me wani project zan creating through wannan project ɗin in samu in fitar da kuɗi a gwamnati, shikenan a sa aljihu. Kasan gwamnati ba za ka ci kuɗin haka suddan ba, sai ka yi creating ɗin project na ƙarya ko na gaskiya, sai ka yi creating ɗin shi, sai a sa abin da zai ci biliyan 1 sai a sa biliyan 3, abin da za a ci biliyan 1 sai a sa biliyan 3. Ba a nan Najeriya ba aka fitar da kuɗin pure water a wata, kuɗin pure water a wata, wai ana cewa miliyan 100 kuɗin pure water kawai a nan Najeriya, a Bila miliyan 100 wai pure water za a sha pure water. Ko na wa ya ne, wa yake shan ruwan ne, ko kiwon kifi suke yi dai da pure water ba sani ba. Kuma magana ya wuce kenan, an gama wajen. An bamce wannan, an wuce wajen. Allah Ubangiji ya tsare mu da irin wa'innan shugabanni. To Allah in ya tasamma abin da wato yake nufi, in mutanen kirki ne yana son waje ya rayu ko al'ummar su rayu, sai ya kawo mutumin kirki, yana tafiya sai a ɗora mutumin kirki, yana tafiya sai a ɗora mutumin kirki, wajen sai ya rayu. In ko kafirai ne, yana son ya ɗanɗana wa musulmai, ya nuna musu cewa sun daɗe da barin hanya. In an kawo wannan kafirin ya zo ya sukuwa a kan ku ya tafi, wancan shi ma ya zo ya shanya a kan ku ya tafi. Ku yi ta neman yadda za a yi a kubuce, har sai in kun koma bisa hanya sai Allah Ubangiji ya tausaya muku. To amma bambancin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, shi musulmi in yayi daidai aljanna, wa'innan kuma in suka yi Allah Ubangiji wuta zai saka su. Ula'ika humul khasirun, wa'innan su ne masu hasara, wanda dai Allah Ubangiji zai musa, wato zai ɗibi mu'minai ya mai su gefe guda, ya nemi kafirai ya mai da su gefe guda, ranan da za a bambance tsakanin wato mu'mini da wanda ba mu'mini ba. Wa'innan za a sa su wuta, wa'innan kuma sai a sa su aljanna. Allah Ubangiji ka sa mu ciki. Aljanna ba a shigansa da amin. Wallahi aljanna ba a shigansa da amin sai da aiki. Ga mu nan akwai saurin yin amin. Allah ya sa mu shiga aljannan firdaus, amin. Amma aka ce ga aikin da za a yi kafin amin ya biyo baya, kowa ka neme shi sai ka rasa. Allah ka ɗora mu akan daidai. Me Allah ya ce?
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير.
Allah yake gaya mana, yake qul lil ladina kafaru, ka gaya wa'inda suka, qul lil ladina kafaru, ka ce ga wa'inda suka kafurta, in yantahu, in suka hannu, suka bar aikin kafirci, suka bar yakar musulunci, suka musulunta, to yughfaru lahum ma qad salaf, ana gafarta musu abin da sun riga sun yi a can baya. Wa in ya'udu, in suka koma bisa kafirci kuma, faqad madat sunnatul awwalin, to sunna ta Allah ta riga ta wuce cikin wa'incan da suka yi kafirci gabanin su, irin abin da ya shafe su zai shafe su suma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal islama yajibu ma qablahu wa inna taubata tajibu ma qablaha. Kaga musulunci yana kankare duk abin da ka yi shi kafin musulunci.
Kaga tuba, in ka tuba taubatan nasuha, yana share duk abin da kai kafin ka tuba, duk Allah Ubangiji sai ya yafe maka. Sai dai me? Sai dai abu guda biyu. An fahimci wannan? Shirka sai ka bar shi. An fahimci wannan? Sai kuma hakkin wani. In hakkin wani kan wannan baya faɗawa. Ka tuba akan shauran wa'insu abubuwan, amma kana shirka Allah baya yafe shi har sai ka bari. Amma kaga hakkin wani shi kan ko ka tuba akan shauran dukkan zunuban, wani na bin ka bashi, to fa gaskiya ba za ka shiga aljanna ba, sai ka biya hakkin wani. Babu wanda zai yi me zai shiga aljanna da hakkin wani a kansa sai an karɓe masa. Domin gida ne wacce take mai tsafta, gida ne tsarkakakken gida, mai laifi baya shiga. To ya za a barka ka shiga aljanna da hakkin wani? Kuma rana ce ta adalci, duk wanda zai shiga aljanna an yi masa adalci, hakkinsa an karɓa masa, hakkin wani a wajen an karɓa, to shikenan shine zaka shiga mai, shine zaka samu ka shiga aljanna. Allah yake gaya mana in suka tuba to Allah Ubangiji ya yafe musu, in ko ba su tuba ba to abin da ya shafi wa'incan kafirai da ba su musulunta ba, Allah Ubangiji ya halaka su, to su ma wannan sunnar da aka yi wa'incan haka za ta koma kansu, Allah zai halaka su. Allah sai ya ce wa qatiluhum, ku mu'mine ku yake su, hatta la takuna fitnatun, har ya zam babu inda za a samu fitina, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini ya zam duka ko ina na Allah ne. To ya yiwu a ce an yaki kafirai duk duniya gaba ɗaya, musulunci ya zama kawai musulunci ne, babu inda ake samun me ake samun kafirci. Shine Makka, Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makka musamman khususiyya Makka, Madina, to shi kan an samu babu wani kafiri, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaran da Allah Ubangiji ya mai wafati ya ce duk wani arne a fitar da shi a Jaziratul Arab ma gaba ɗaya, yankin ƙasar Laraba duk wani arne a fitar da shi. To balantana me Makka da Madina wanda ba a shigansu, arne bai shiga. Kasan kowace ƙasa tana da me, tana da wato dokokin shiganta. To kaga Makka, Madina, an fahimci wannan, dokar shigan shine ya zamto kana musulmi, musamman Makka, Madina. Arna zai iya zuwa amma baya shigewa, sai dai ya tsaya a wajen Riyadh haka ɗin nan da shauransu yayi, amma banda Makka banda Madina. In kaga ya shiga to a matsayin shi na musulmi ne, ko da musuluncin nan ƙarya ko. To a yaƙe su gaba ɗaya ko ina sai ya zamto suna kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya gaya mana fa inna Allah fa in intahu, in suka hannu suka tuba, fa inna Allah bima ya'maluna basir. To ko da sun koma suna aikin da bai dace ba da musulunci, Allah mai kallon abin da suke aikatawa ne. Allah Ubangiji zai sa kayya akan abin da suke yi a ɓoye, balantana wanda suke yi a bayyane. Wa in tawallau, in suka juya baya ga barin yadda da musulunci, fa'lamu, to ku musulmai ku sani, anna Allah maulakum, Allah shine majibincinku. Ainihin kalmar maula shine wanda yake mai wato taimakonka a lokacin da ka bukaci taimakonsa, shine Allah. Ni'mal maula wa ni'mal nasir, madalla ga wanda yake majibinci kuma madalla ga wanda yake mai taimako. Akwai bambancin kalmar taimakawa da jibinta. Shi taimako lokacin da ka nema a taimaka ma, amma shi wanda yake jibintanka komi naka shi ne, komi naka shi ne. In za ka nema abu, Allah shi ne majibincinka, zai abin nan taimaka maka. Ko da ana niyyar yin maka mummunan abu na Allah shi ne majibincinka, zai kare ka. To mu'mine su suke da wannan a wajen Allah, su roki Allah Ubangiji ya ba su, a yi makirci a kansu Allah Ubangiji ya tsaya musu. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah sai ya ce
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى فللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Allah sai ya sake dawo da mu akan abin da suran ke karantar da mu akan me? Ganima. Kenan an kaddara an yaƙi, wanda zai kwana lahira ya kwana, wanda zai kwana duniya ya kwana, yanzu an tara kayan ganima, yaya za a yi da shi? In ka ji ana kayya kayya, to an ga abinci. To yanzu yaya za a yi da kayan ganima da aka tara? Ga mayaka, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wa'inda ba su zo ba suna da buƙata, yaya za a yi? Sai Allah ya ce wa'lamu, ku sani, annama ghanimtum min shay'in, abin da kuka samu na ganima na kowane irin abu ne, to ku sani fa anna lillahi khumsahu, ga Allah, Allah Ubangiji yana da khumusinsa, 1 bisa 5. An bamci wannan ɗaya kenan. Walin rasul, manzon Allah yana da shi. Walizil qurba, makusantan manzon Allah na da shi. Wal yatama, da marayu suna da shi. Wal miskin, da miskinai suna da eh wal masakin, ya haka, wal masakin, da miskinai suna da shi. Wabni sabil, da ɗan tafarki. To anan an baiwa Allah nashi, an baiwa manzon Allah nashi, an baiwa makusanta, an baiwa marayi, an baiwa miskinai, an baiwa ɗan tafarki. To kashi na Allah wa zai ci? An ce fa anna lillahi khumsahu, Allah yana da 1 bisa 5 ɗin. An ɗauka gashi na Allah, manzon Allah an baka, makusanta an ba su, marayi an ba su, miskinai an ba su, matafiyi an ba shi. To wannan khumusin shi kuma wa za a bawa? Za a mika mawa?
Manzon Allah.
Na?
Manzon Allah.
Baitullah. Na ji. Kai kuma kace a bai manzon Allah. Dan gata kenan. An ba shi nashi a ƙara mishi. Eh? A yi me? A bai manzon Allah. Na ji. A baku muminai.
Kuɗin kenan.
Masha Allah. To duk abin da kuka faɗa ɗin nan akwai riwaya da ya zo haka. To amma abin da ya fi inganci, kason Allah ba a cika raba shi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Still ɗin dai za a maiwa manzon Allah ɗin. In aka mayar masa ba shi yake ci ba shi kaɗai, za a mayar wa juyush waɗanda suka yi mai yaƙi ɗin nan, sai ya ga wa ya cancanta a ƙara mishi, wani ya cancanci a ƙara mishi. Kuma kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana duban a'a talauci ba ne da a'a cancanta yake gani. Kai talaka ne, to amma ga wani yana da shi amma ya cancanci a ƙara masa, sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya ƙara mishi. To wannan shine abin da wani suka faɗa. Wani suka ce Baitullahi haram, kamar yadda wancan malami ya faɗa, tabbas ana ɗaukawa saboda a yi gina Ka'aba da shi, kullum ana masa wato ainihin kwaskwarima. Wani suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani suka ce a'a, ai ana mayarwa ne wa shauran mu'minai waɗanda suka halarci yaki da ma waɗanda ba su halarta ban, Annabi ya zo kawai sai ya ɗauka ya babba su. Amma mace wani suka ce a mayaka ne, sai Annabi ya ga wa ya fi ƙoƙari da shauransu sai a babba su. Amma mace wannan, to Allah Ubangiji ya yi wannan kason, kowa sai a bashi nashi. To yanzu manzon Allah baya nan, in aka yi yaƙi aka sami wannan ganima aka kasa kashi 5, a fitar da kashin Allah, sai kashin manzon Allah wa zai ci a yanzu?
Amir.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu baya nan. An fahimci wannan kenan, ya hau kan kujerar manzon Allah bai mai nauyi ba.
Yadda abin yake, tabbas wanda ya zam shi ne khalifa shi ya cancanta a bashi kaso kwatankwacin abin da ake baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na Allah ma za a maida masa sai yayi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Amma ku sani, bayan rasuwar manzon Allah da shekara 33 wannan abin ya tsaya. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa khalifanci ba zai shige wa'annan shekaru ba. Sayyidina Abubakar ya yi khalifa. Me dalili? Shine zai kwatanta abin da Annabi ya yi. Sayyidina Umar ya yi, shi ma ya kwatanta abin da Sayyidina Umar ya yi ko Annabi. To haka Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. An fahimci wannan? Haka Hassan ya kwatanta abin da ya faru, abin nan wato ainihin Sayyidina Umar ya yi, Sayyidina Abubakar ya yi da sauran wa'annan khalifofi. Shi ma abin nan daga wajen wato ya yi resignation, ya rubuta ya sauka saboda haɗa kan musulmai. Annabi ya ce, "Inna ibni hadha sayyidun." Ya ce, "Kaga wannan ɗana, jikansa ne, ɗansa ne." An fahimci wannan? Jikokinka ‘ya'yanka ne, banuna banu abana'ina wa banatina banuhunna abana'i rijalil aba'idi. Saboda haka ɗa wanda ka haifa, ɗa namiji, ‘ya'yansa ‘ya'ya ne gare ka. An fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu Allah zai shiryar da waɗansu runduna masu yawa manya-manya guda biyu, da shi Allah zai sulhunta su a samu sauƙi wa al'umma, kuma haka ya faru. Ya ce, summa yasiru mulkan, daga wajen shugabanci zai zamanto mulki ba kuma khalifanci ba. Wannan akwai hikima a ciki, akwai hangen nesa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya yin abin da wato za a zo a samu matsala nan gaba. Kaga yanzu yadda shugabanninmu nan suke, a ce khalifan manzon Allah, yanzu misali wa'innan yadda suke ɗin nan, masu neman a gina swimming pool abin nan a Saudiya, a zo ana wasan ƙwallo da sauransu, shine su ne khalifofin manzon Allah? A'a, khalifan aka ce khalifa shine zaka zartar da abin da in baya wancan shugaba, in baya nan zaka yi kwatankwacin sa. Me Allah ya ce wa Annabi Adam? "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Kaga kenan fi tanfizi ahkami, wajen zartar da hukunci na, shine khalifan Allah a bayan kasa. To wannan ita ce hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya takaita abun akan wa'annan khalifofin. Shauran kuma mulki ne. Kaga mulki ko sai abin da Allah ya yi. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Wa kadhalika aikin su kenan. To Allah Ubangiji yake gaya mana a nan, wato, walizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi. To wannan kason fa babu wanda zai yarda da shi sai wanda ya imani da Allah. Wannan kason tana iya yiwuwa kai ne kwamanda, amma a zo a yi rabayya kusan daidai. Sai ka yi tunanin cewa irin duk gwagwarmaya da na yi ɗin nan, bala'i da na yi, kai mutane nawa ka kashe, mutane nawa ka kashe. To Allah sai ya takyidin abin, ya ɗaure abin, sai ya ce in kuntum amantum billah, in kun kasance kun yi imani da Allah, shine za ku yarda da kason da Allah ya yi, manzon Allah ya ba ku. Wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar wa bawanmu, yawmal furqan, ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin musulmai da arna, tsakanin wa'inda Allah ke goyon baya da wanda shaitan ke goyon bayansu. Yawma taqal jam'an, ranar da jama'a biyu, musulmai da kafirai, suka haɗu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. To ba wannan kaso ba, ba wannan nasara da aka samu ba, ba ranar fitar kece raini ba. A'a, komi ma Allah yana da ikon yi, ba wannan kason kaɗai ba. Ya ce kowane irin abu Allah na da ikon yi. Allah sai ya ce,
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا، ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة، ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، وإن الله لسميع
Ubangiji ya ci gaba da gaya mana yadda aka gwabza a ranar yaƙin Badar. Iz antum bil udwati dunya, ku tuna lokacin da ku kuke tudu kusa da Madina, wa hum bil udwatil quswa, su kuma suna kan tudu gangare wanda yake nesa da Madina. Warrakbu asfala minkum, mahaya suna nan ƙasa da ku, ko kuna sama suna ƙasa da ku. A har kullun yaƙi kafin a fara, ka riga abokin gaban ka samun position wanda daga wajen in zai zo za ka hango shi, in za ka kai masa hari za ka hango shi. Shi yasa matsoratan nan sun kware a yaƙin sama, su ne Amerikawa. Su zo a Afirka a yi a ƙasa ka gani, wallahi ba su iya komi. To sai dai yaƙi a sama, duk wanda ya samu position, ya samu bigire a sama da kai, to ya gama da kai. Muna gane matsorata ko mayaka a tarihin jahiliya a ina suke zama. Duk wanda ka iske shi a sama yake zama, to ima ya zama mayaƙi ne ko matsoraci ne, baya son a gano. In ma an zo, kafin wancan mayaƙin ya zo an hango shi. A cikin wa'annan duwatsun arewacin Najeriya da tuddin, duk inda ka ga tarihin mutanen da suke cikin duwatsu, to in man ka iske su mayaka ne ko matsorata ne, sun gudo daga gangare sun haura can. Saboda samun position that wanda duk zai zo gare ka, ka hango shi, ka san shirin da za ka yi. Allah Ubangiji ya sanya musulmai suke sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga raba su, ya ce wani ka tsaya a nan, wani ka tsaya a nan, wani ka tsaya a nan. Amma ya ba da doka, sai ya ce ku dai ku tsare nan a sama, wato ko mun ci nasara ko an ci nasara a kanmu, kar ku bar bigiran, saboda wuri ne wanda yake mai kyau. Duk kafiri in ya hango ka daga can, to shikenan, ba yadda zai yi ya ce zai faɗa da kai, saboda sama kake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ya ce su tsaya a wajen, saboda Annabi ya san za a yi gwagwarmaya, za a yi gumurzu. Ya raba su. Kaga a ƙa'ida shi yasa sojoji har yanzu suna bibiyan wannan wato ainihin karantarwa. Sojan an ce a tsaya a nan, to ba zai gushe ba, ko da ana sata a can ana zai wahala ya bar nan inda aka ce ya tsaya nan, saboda bin umarni. Yana iya bar wajen, ba za a kai minti 1 ba matsala ta faru. To wannan ƙa'ida ne musulunci ya tabbatar da wannan. Wannan yana nuna maka ni in an bani aiki zan tsare aiki na, kai ma a baka aikinka ka tsare aikinka, kakka bar inda aka ce ka tsaya wancan, to za a zauna lafiya. Kuma gashi nan bayan sun aka tura su, sai a bar wajen, zai a zo a tsaya a kan hanya, a sa abin nan road block. Me sunanci checking way wai, amma yanzu an turn it to checking pocket, ba checking point ne kuma yanzu checking pocket shi ake yi yanzu. Babu wanda zai zo ba a nemi wani abu a hannunsa ba. Kana tafiya kaɗan za ka ji ga ɓarayi sun tsare ku can, kuma an tsare ka an karɓi kuɗi, nan kuma me za a yi maka? Sai da nemi ranka. To ana neman position ne inda barayi ya kamata a ce in za su bullo, inda gaske ake neman tsaro, sai a kai wajen a tsatsare su. Allah ya sa a gane. To Allah yake ba mu labari yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka gwabza da kafirai ranar yaƙin Badar. Allah ya ce walau tawa'attum, Allah haka ya haɗa ku, ku ba ku yi alkawari da su ba, su ba su yi alkawari da ku ba, sa'annan kuma ba ku san inda za a haɗu ba, kuma su ma haka. Da an ce kun yi alkawari ga inda za mu haɗu, lakhtalaftum fil mi'adi, to wajen cika alkawarin sai kun samu saɓani, wani ba zai yadda ba, ko ku ba za ku yadda ba, ko su ba za su yadda ba. Amma Allah ya yi haka ne walakin li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ya yi haka ne saboda ya tabbatar da ya cika abin da alkawarin da ya kasance dole ne hakan sai ta faru. Li yaqdi Allahu amran, ya hukunta hukunci, kana maf'ula, ya zama abun aiwatarwa ne, Allah ya riga ya yi shi. Kenan su musulmai sun fito ba su da yawa, ba su da kayan hawa, ba su da kayan makami, ba su yi shiri ba. Su wa'incan kafirai sun zo da yawa, ga kayan makami, sa'annan kuma sai Allah Ubangiji ya ba su position da kafirai suke nema ba su samu ba. Da an yi alkawari sun san haka zai faru, su kafirin ba za su yadda ba. Su ma mu'mini da an san za a zo a haɗu ga kafirai da yawa, su ba su da kayan makami, ana samun saɓani.
Amma Allah ya yi haka ne liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, al'amarin Allah ya hukunta domin ya kasance abin aiwatarwa ne. Me yasa? Liyahlika man halaka an bayyina, wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wa yahya man hayya an bayyina, wanda zai rayu ya rayu bisa hujja. Wa inna Allah la sami'un alim, Allah masani ne, sa'annan kuma ji ne kuma masani. Ya za ka halaka akan wato hujja? Shine ka yarda za ka gwabza da shi, in ka mutu kai ka tabbatar da ka mutu. In an ci nasara a kanku, kun tabbatar da an ci nasara a kanku. In ku kuka ci nasara, kun tabbatar da kun ci nasara. Ya nuna cewar lalle musulunci shi yake da ƙarfi, ba kayan makami ba, ba yawa ba, ba samun position ba. Inda yawa ne, ina 3,313? Kaga babu. Sa'an nan kuma idan ya zamanto batun shiri ne, su wa'annan ba su shirya ba. Amma Allah ya ce li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Kaga kafirai in an ci nasara a kansu sun tabbatar da cewa lalle musulunci ya fi ƙarfin su. Wanda ya musulunta ya musulunta ya shiga aljanna da hujja, ya yi aiki wa musulunci. Wanda ya mutu ya mutu ya shiga wuta da hujja, ya san musulunci ita ce gaskiya, musulunci shine gaskiya, shi yaƙi ne kawai sai ya shiga wuta. Kenan komai Allah yana ajiye shi ne gwargwadon yanda za a yanke hujja ga mai kawo complain a gobe kiyama. Allah mai ji ne, ya ji abin da aka yi faɗa. Allah mai masani ne, ya san abin da zai auku. Sai ya ce,
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم، ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Allah yake ce mana, iz yurikahumullahu fi manamika qalila, lokacin da ka tuna lokacin da Allah yake nuna maka su a cikin baccinka. Wayan suka ce fi ayunika, a idonka. A tunda Allah ya kawo manam, to haka za a bar shi ala zahiri kalma. Annafsu yabqa ala mafhumihi illa idza jaa ma yusarrifuhu ko ma yukhassisuhu. Nan Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafiran ba su da yawa. A bacci sai Allah ya nuna masa duk inda kuma za a kashe kowa, sai da annabi ya nuna nan masra fulani, masra fulani, ga inda za a kashe wani, ga inda za a kashe wani, ga inda za annabi ya nuna, kuma hakan ya tabbata. Allah ya ce lokacin da Allah yake nuna maka su a cikin baccinka qalilan, mutane ne wa'inda suke runduna ne yan kaɗan. An fahimci wannan? Walau arakahum kasiran, da Allah ya nuna maka su suna da yawa, la fashiltum, to da za ku samu rauni, wala tanaza'tum fil amri, to da za ku ja in ja wajen al'amarin yaki na ayi ko ka ayi, walakin Allah sallam, sai dai Allah ya kuɓutar da ku a gabanin jayayya, sai ya nuna maku su ai su kaɗan ne. Tabbas idan Allah Ubangiji na so ya zantar da al'amari, to duk girman abin sai Allah ya kankanta ma shi, zaka gan shi ɗan kaɗan ne. Shi yasa aljanna babu rago a malamai, malaman da suka amci sunan malanta babu rago, domin ayyuka ne wanda sai jarumi zai yi shi. An kira Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wata rana da ƙarfe 1, aka yi masa tambaya. Wata rana sai aka ƙara kiran shi wajen ƙarfe 2, 3 saura, sai ya ɗauka. Kana kira yana ɗaukawa. Na uku zai sake kira, sai ya ce, "Malam, wai kai kana bacci?" Ya ce, "Yaushe kuka bar ni na yi bacci? Inda na yi bacci in ka kira za ka same ni?" Aka ce masa, "Malam, ya kai karatu lokacin da?" Ya ce, "In na kunna fitila sai gari ya waye. To yanzu in muka gyara filo
Sai gari ya waye.
Ya ka gani? Sai gari ya waye." To babu rago cikin malamai, in dai har zai amshi sunan malanta, to billahi lazi baka ba hutu. Wanda shugaba, gwamna kake ko ciyaman ko kuma shugaban kasa, in dai ka ɗauki wannan nauyin Allah zai tambaye ka shi, to billahi lazi baka ba hutu. Shi yasa magabata suna gudun shugabanci, ba sa son shugabanci.
Da ƙarfin bala'i za a ja mutum yana in ana ce sai kayi, yana in sai kayi. Musulunci ya kalli wannan, annabi ya ce duk wanda ya zo ya tsaya ke kam a gaban ku ya ce ku zaɓe ni, ni ne, ku zaɓe ni, ni ne gwamnan ku. Ya buga buga ya ce kar ku zaɓe shi. Menene hikimar ciki? Aka ce ya shirya duk abin da zai yi, in ya zo ba zai saurare ku ba. Amma ku je ku ga wanda ake masa tsammani mutumin kirki ne, zo ka yi, yana a'a ka zo ka yi. To in Allah ya taimaka muku ya zo ya hau, shedan bai zo ya hau kanshi ya juya muku baya ba, duk zai muku abin da ya kamata. Idan matsala ta taso sai ce ka gani Malam Muhammad, Malam Abdullahi, ku zo, kaga ku kuka sa in yi abin nan, to gashi ne yanzu ya zan yi? Yanzu shi kadai zai mulkin ko har da ku?
Har da ku.
Kai da yake kai ne min sharrin hasaratu iza hasada, sai ka je ka bashi shawaran da za ka yi hasaran duniya da lahira.
Ina.
Kaga dole za ka yi abin da tunda ku kuka ba da goyon baya aka kawo shi, za ka yi ƙoƙarin taimaka mashi ne saboda mulkin ya yi daɗi, saboda a yabe ku, don ku kuka kawo shi. To amma yanzu wanda duk kake gani sai kai, sai kai, sai ka, to ka dai je wajen sai ka sunko ka san mana. Shi ne batun kamfen ɗin kawai. In ka je dai kawai na sama in ya samu, na ƙasa me? To in yayi yawa ma ba sai ma ya zai dinga zuba ne kawai, ba sai ya san muku ba. In yayi yawa wa'insu sai suka yi su yi ta yoyo, shi bai san ma suna zuba ba.
Alhamdulillah.
Lokaci? To shi kenan, nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah Ubangiji ka yafe mana, Allah ka datar da mu, abinda muke tsoro Allah ka kawar mana. Allah Ubangiji ka karɓi tubanmu. Allah baka jarabtan bayi sai da musiba ko zunubi da suka yi. Mun tabbatar da Allah mun taka dokokinka, Allah Ubangiji ka yafe mana. Allah kai mai yafiya ne, abin da ya fi haka kana yi Allah ka mana. Allah ka datar da mu daren Lailatul Qadri. Shugabanninmu azzalimai Allah Ubangiji ka maida su gefe guda. In za a zo a zaɓi wayansu, Allah ka zaɓan mana wanda su suke mafi alkhairi gare ka, ba abin da muke gani shine mafi alkhairi gare mu ba. Allah ka zaɓan mana shugabanni. Allah ka tabbatar da alkhairi a rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina son ƙarin bayani ne game da
Dafi.
Gaibi.
Gaibi.
Gaibi, na'am.
Akwai malamin da na ji ya yi magana akan akwai gaibi mutlaq, akwai gaibi muqayyad.
Eh.
Shi ne nake son in san ya suke.
To gaibi mutlaq shine duk abin da Allah Ubangiji bai gaya wa kowa ba. Daga ciki akwai ranar mutuwa. Ko mala'iku da ake ba su fayil ɗin mutuwan mutane a ranar abin nan, fiha yufraqu kullu amrin hakim, ranar daren Lailatul Qadr, kowanne ana mika mashi fayil. Mala'ikan mutuwa za a mika mashi kaza, ya ce to rayuka kaza bana za ka ɗauka. Shi kanshi bai san lokacin ba. Shi yasa annabi ya ce maka kowane wayewan gari mala'ika yana ziyartar kowanne mu so nawa?
70.
So 70. Ya duba ya ga ya ce a wannan bai nuna ba, sai ya rufe, ya sake buɗe nan ya ce wannan bai nuna ba. In ya kai ga wanda ya nuna sai sun kewa kawai. An fahimci wannan? To gaibi ka kamar an tashin alkiya babu wanda ya san wannan. To akwai wannan shine ghaibi mutlaq. Amma akwai ghaibi wato muqayyad, shine Allah ya ce illa man irtada min rasul, wanda Allah ya yarda da su a cikin manzanni. To shikenan Allah zai kawo mashi abin da shi yake son manzon ya sani. In ya gaya wa manzo, kaga in bai faɗa ba misali, shi wannan shi kaɗai aka gaya mawa, kaga muqayyad kenan, an kayyada shi akan shi kaɗai ya sani. To ba su manzannin ba, ko kai ma akwai gaibi muqayyad. Ban san abin da yake aljihunka ba, kuma wallahi wallahi baka san abin da yake cikin aljihuna ba, ni kaɗai na sani. Ko wannan barbabarin Allah ramma shi ma bai san abin da yake cikin aljihuna ba. To kaga gaibi kenan muqayyad, an kayyada shi ni kaɗai na sani. Ka fahimci wannan? To wayannan su ne da shauransu. Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Yawwa. Alhamdulillah. Ma bismillah. Okay, ya riga ka? To kai kai kafin shi. Na'am.
Kamar mutanen da suke irin ikirarin cewar manzo Allah bai san gaibu ba.
Haka.
To kaga idan mutum ya fahimci hakan, na ganin kamar ba zai wannan magana ba kenan.
Eh, akwai gaibin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Mun karanta Allah yake cewa walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair wa ma massani as-su.
Da na san gaibi zan yawaita aikin abin nan alkhairi, da cuta bata same ni ba, domin an karya masa haƙoransa ranar yaƙin Uhudu. Kaga kenan da ya sani sai ya ɗauki matakin ma ba za a karya ba. Saboda haka akwai wato gaibin da annabi bai sani ba. An fahimci wannan. Amma shi kuma abin da aka gaya masa duk ya faɗa. Wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Shi annabi ba marowaci ba ne akan abin da ya shafi gaibi. To da gaske ne annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. An fahimci wannan. Gaibin da ake batu mutalaq, abin nan kai mutalaq, annabi bai san shi ba.
Amma a karon kamar maganar da karatun da kai ɗazu na ɓangaren Sayyidina Hassan da zai haɗa kan al'umma.
Na'am. Eh.
Ai kaga wannan gaibu ne, lokacin da ya faɗa ai ba kowa ne ya sani.
Yawwa, to kaga ai shine aka gaya maka tunda ya faɗa to bai zama gaibi ba. In dai har ya faɗa bai zama gaibi ba, yana zama gaibi ne ga wanda bai sani ba. Amma har in ya faɗa to bai zama gaibin mutalak ba. Yanzu ya zama muqayyad, wanda kawai suka sani su a wajen su ba gaibi ba ne, wanda bai sani ba shine gaibi wajen shi. Yawwa.
Akramakumullahu, ƙarƙashin wannan magana.
Na'am.
Za mu iya cewa wannan statement ɗin manzon Allah akan jikan shi.
Na'am.
Za mu iya ce ma shi ma ya shiga wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha, bai faɗa wani abu sai abin da aka mishi wahayi zai shiga ko kuma gaibi ne kawai na karan kanshi?
Ai duk gaba ɗaya abin da ya fito a bakin manzon A'a.
Ba wani ilimin na da wani source.
A'a, annabi baya haka. Ba gaibi ba ne na manzon Allah kaɗai. To ayin ya zama to shine ya faɗa a kansa, to bai zama to abin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ba kenan.
Karan kanshi.
Duk abin da aka faɗa wa manzon Allah, in annabi ya faɗa, abin yana zo yana tabbata, to ba faɗin manzon Allah ba ne, Allah ne ya ce ya faɗa. Ai muna da wahayi kala biyu, kamar Imamu Shafi'i ya ce hadisi shine wahayu Thani, domin annabi in yayi abin da yayi na ijtihadin kansa, iya ƙoƙarin kansa, yana ga wannan shine maslaha wa al'umma ta yayi shi. Allah yana ganin wannan ba shine ba, Allah yana ɗauko wannan kalmar sai ya mai da shi wani gurin, ya ce ba haka ba ne, kaza ne. Kaga ya haramta wa kansa Mariyatul Qibtiyya, ya ce tunda haka ne ya ga matansa suna abin nan ba sa son ya riƙa kwana da baiwarsa, saboda haka shi ba zai ƙara ba. Allah ya ce kai, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa zaka haramta abin da Allah ya halalta maka? Kaga Allah Ubangiji ya ce kar yayi. An fahimci wannan, ya haramta, Allah ya ce ya halasta. Sa'annan kuma an zo an sami manzon Allah, ai an ce wane sai zo ya ce ba zan je wajen yaƙi ba, matata tana naƙuda, ba zan samu zuwa wajen yaƙi ba, kaina na ciwo, cikina na ciwo, dangan gidana ya faɗi, katangan gidana ya rushe, ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce ka je, ka je, ka je, ka je. Amma da yake shi ɗan gata ne, Allah da ya zo kalma mai kama da tuhuma, amma sai da ya yafe masa, ya ce afallahu anka lima azinta lahu, na yafe maka duk abin da ka yi, amma me yasa ka yi masu izini baka jira ba hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin, ka bari mana wahayi ya zo har a gano masu gaskiya da maƙaryata. Ka fahimci wannan? So annabi yana wani abin da shi a ijtihadi yana ga shi yafi daidai, amma Allah sai ya zo ya ce masa kaza. To shi yasa duk abin da ya fita a bakin manzon Allah, har dai in ya tabbata manzon Allah ne ya faɗa, to ba ganin daman manzon Allah ba, Allah ne ya masa wahayinsa. An fahimci wannan? Allah ya dora bisa daidai. Madalla.
Baban.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum.
Allah gafarta, ina son a riƙa kai mu muna jin labari na annabawa da sahabbai.
Haka.
Kuma ina so ku wato ku kai mu kiwo a nesa kuma ku kai mu kiwo kusa da gida.
Haka. Haka.
Don ina ga kaman mun ɓata ba mu.
الكريم.
Allahumma salli ala.
اللهم صل على